Ya ke mai kallo na, ki tsaya ki kwantar da hankalinki. In dai kin kasance ki ya mace ce, ki sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya leƙa gidan aljanna, ya ga mu muka fi karanci a ciki, wato mata, saboda ruɗin abubuwa guda biyu, wato gwal da azurfa. Ma'ana kyale-kyale shine a gaban mu mata, competition ne a ranmu. Wannan ta sai mota, kin daga kanki hankali, kin ma sai kin hau mota. Ta riƙe waya kaza, kina son siyan waya kaza. Baki tsaya kin mai da hankali a gurin bautar Allah ba, baki tsaya kin mai da hankali a gurin ibada ba, kin tsaya kina ta kyalkyalkyal har lokaci ya zo iske miki. Ƴan uwa, mu da cikin hayyacin mu, mu tsaya mu abin da yake gaban mu. Duniyan nan kamar makaranta ce. Idan ka tsaya ka samu rabon ka, baka da tabbacin yaushe zaka tafi, za koma ga Allah. Kowane lokaci Allah ya buƙaci ka tafiya zaka yi. Mun tsaya mun ɗauki ruɗin ƙyalƙyal ya janye hankalinmu har lokacin ka ya kawo, wa'adinka ya cika, ka tafi baka yi wani aiki cikakke ba. Don haka mata, mu da cikin hayyacinmu, mu tsaya mu bauta wa Allah da gaskiya kafin lokaci ya wuce mana, mu je kiyama ba mu aikata komai ba. Mun biyo ruɗin duniya. Ke ce hawa mota, ke ce zuwa biki, ke ce dinner, ke ce ɗinka wancan, ke ce siyi wancan, ke ce burge wancan, siyi wannan, siyi wancan, har lokaci ya wuce miki. Duk abin da za mu dinga tuna Ubangiji, kada mu bari kyale-kyale ya janye mana hankalinmu domin kasancewa a cikin rahmar Ubangiji. Domin ga shugaba ya ga cewa a cikin aljanna mata ba mu da yawa, saboda mun biye wa kyale-kyale guda biyu na duniya. Ba mu da aiki sai son kuɗi. Duk abin mata mu yanzu kwaɗayi ya shige mana zuciya, mata son zuciya, kwaɗayi da gasa. Shi yasa matan auren ma suke rena abin da mazajen su suke musu saboda kwaɗayi da rashin godiyar Allah. Wannan kuma shi yasa muka ja ɓata kanmu lokaci, ba mu yi aikin Allah ba, ba mu yi aikin shiga aljanna ba, har lokaci ya iske mana mu shiga cikin wuta. Shi yasa aljanna babu mata da yawa a ciki, saboda mun tafi kyale-kyalen shirme da ruɗin duniya ya janye hankalinmu. Don haka ƴar uwa ta, ki jawo cikin hankalinki, mu dawo cikin hayyacinmu, mu tsaya mu gyara zukatanmu, mu bauta wa Allah da gaskiya, mu yi amfani da damar mu saboda gujewa faɗawa irin wannan ramin.